Gamunan tafe.
Al'umma a yanzu sun ga tukin gangancin da Tinubu yake yi da su. Bajet aka je aka kai majalisa, ana magana wajen tiriliyan 24, amma iya jami'an gwamnati da shi Tinubun gaba ɗaya su ne za su mori tiriliyan 9 da wani abu. Kaga wannan abin zaka ce ba a ɗauko ƙasar a seti ba.
Allah ya ba wa Abba Kabir Yusuf rinjaye a kotu, ya dankwafe wa'annan mutane, domin da yarda Allah ba za su zo ba. Ko yanzu kasuwa ta taci, dan koli ya ci riba, ballantana da yarda Allah Abba sai ya shekara 8 ya kawo wani ya shekara 8.
Yau a Kano ana nema a nemi ɗan Kwankwasiya a rasa. Ga gwamna na tattara kayansa na ƙoƙarin tafiya hutun da ba a shirya ba, su kuma sun fara ɓata akan titina da gidajen rediyo. Kullum abin da muke gaya mu, kun ɗauki harkan nan da zafi, yau gashi ta tafi.
Ta duk duniya babu wanda ya isa ya ce yau Abba ba gwamnan jihar Kano ba ne, haka ba wanda ya isa kuma ya kulle a akawun ɗin jihar Kano. To amma shi da ke Allah baya bacci, ya zuwa yau ɗin nan a nan jihar Kano suna ta yunƙurin yadda za su kori shi kansa Ganduje da shi kansa Gawuna da Abdullahi Abbas.
Wannan alama ce ta cewa Abba sun tafi, suna jin kunya waɗanda suke ganin nasu ne su ne musu abubuwa ba su ba su komai ba. A jira a gaggama komai, za a yanke hukunci kuma Gawuna da Garo za su samu in Allah yarda, amma dai sun tafi, bye bye Abba.
Har Musa Ilyasu, kai da kake fitowa kake cewa wai idan Abba ya bar gwamnati zai kasance a gidan yari, duk abin da mai faɗa zai faɗa, wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Babu abin da zai kawo da Abba idan ba ikon Allah ba, bare da ikon Allah Gawuna ba zai zo jihar Kano ba.
Ku dakace mu.